إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da yake da taken addinin Allah. Wannan shiri shiri ne na musamman da aka shirya domin ku masu kallo da sauraro don bayani da kuma ƙara fito da waɗansu bayanai da suke da alaƙa da addinin musulunci da kuma keɓantattun abubuwan da musulunci ya keɓanta da su a kan sauran addinai, sawa'un wanda suka gabace shi ko kuma wanda suke nan a yanzu. Tabbas musulunci ya fifita akan sauran addinai, kuma shine kaɗai addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, inna dina inda Allahil Islam. Sannan akwai abubuwa da dama da musulunci ya fifita da su akan sauran addinai. A baya mun yi bayani akan abubuwa har guda shida, kuma kowannensu mun kawo dalilai daga cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam waɗanda suke nuna cewa lalle musuluncin nan addini ne wanda yake mafifici, kuma akwai abubuwan da yake keɓance da su wanda babu su ba za ka taɓa samun waɗannan abubuwan ba a cikin waɗansu addinan daban. Wannan ne yake nuna cewa shine tabbas addinin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi ya zama addinin kowa da kowa, kuma dukkanin wani wanda bai mutu akan wannan addinin ba to haƙiƙa lalle makomarsa ita ce wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe. A baya mun yi bayani akan abin da ya shafi ilimi da muhimmancinsa da falalansa da kuma kasancewar shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ita ce kaɗai shari'ar da ta yi umarni da a yi ilimi kuma a nemi ilimi, sannan kuma a yi aiki da ilimi da tunani don amfanar da juna da kuma ƙirƙiro dukkanin wani abin da zai zama mai amfani a bayan al'umma. A yanzu za mu ƙarisa bayani ne dangane da abin da ya shafi abu na bakwai wanda wannan al'umma take ɓanta da shi akan sauran al'ummomi. Abin nan kuwa shine isnadi. Isnadi shine abin da ya bambanta, yana daga cikin abubuwan da suka bambanta shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, suka bambanta musulunci da sauran al'ummomi. Me ake nufi da isnadi? Ana nufin dukkanin wani abin da ka samu a cikin musulunci to tabbas yana da inda ka samo shi, yana da inda ake danganta wannan abun zuwa gare shi. Idan ka samo cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, to daga waye ka ruwaito wannan hadisin? Ko kai ne ka faɗa? Idan kai ne ka faɗa to shikenan. Idan kuma daga manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a wurin waye ka ji hadisin? Ka ji hadisin ne daga wurin wane, shi kuma ya ji daga wurin wane, shi kuma ya ji daga wurin wane, har zuwa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shine isnadi. Da zaran wani musulmi ya ba da wani labari, sawa'un hadisi ne ko tafsiri ne na wata aya ko kuma wani abu ne wanda yake da alaƙa da addini ko abin da yake da alaƙa da Ubangiji ta'ala, to dole ne sai an tambaye shi a ina ya samo, a wani littafi. Sannan idan an je littafin kuma aka samu inda ya samo wannan abun, to dole sai an bi daga wa aka karɓo a cikin wannan littafin. An karɓo daga wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, har zuwa wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu duba mu gani Waɗannan mutanen da aka karɓo wannan maganar daga wajensu, shin mutane ne adilai wanda malaman addinin musulunci suka yadda da adalcinsu, ko kuma mutane ne maƙaryata wanda malamai suka tabbatar da cewa maƙaryata ne su? A lokacin da muka ji wani hadisi ko kuma wani tafsiri ko kuma wata magana mai muhimmanci, a matsayinmu na musulmi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mana wannan darajar, tabbas ya zama wajibi a kanmu mu nemi sanin daga ina ne madogarar wannan magana. Wannan shine abin da ake nufi da isnadi, neman madogarar dukkanin wata magana da kuma dalili na dukkan wata magana da za a kawo, a gani cewa wannan dalili ɗin ya inganta ne ko kuma bai inganta ba. Al-Imam Sakhawi yake cewa sami'tu Muhammad ibn Hatim yaqul inna Allah qad akrama hadhihi al-umma wa sharrafaha wa faddalaha bil isnadi wa laysa li ahadin min al-umami kulliha qadiman wa qadimiha wa hadithiha isnadun. Lalle ya ji Muhammadu dan Hatim ibn Muzaffar yana cewa lalle Ubangiji ta'ala ya karrama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya sharrafa ta, ya sa ta zama mai falala akan sauran al'ummomi da isnadi. Ka ji daga wane, wane ya ji daga wane, ba wai kawai haka mutum zai kirkiri magana ya faɗe ta daga ra'ayinsa ba. Wannan abun kuma laisa li ahadin min al'umam, baya da babu wata al'umma da take da wannan isnadin sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace inna ma huwa suhufun fi aidihim wa qad khalatu bi kutubihim akhbarahum. Lalle littattafansu ne kawai a hannuwansu, misali a ce su Bible ko kuma misali suhufi Ibrahim wa Musa, sannan kuma da irin su at-Taura. Bayan haka kuma qad khalatu bi kutubihim akhbarahum, sun hada tsakanin littattafansu da kuma labaransu. Ma'ana kenan littattafan nasu ba su da madogara, ba za a iya dogara akan maganar da ke ciki ba. Saboda me? Saboda idan da a ce kowa zai faɗi ra'ayinsa ne akan wani lamari na imani da Allah ko imani da ghaibu ko na rayuwa, to da an samu saɓani da yawa. Amma da a ce duk wani abu kuma za a mai da shi ne zuwa ga abin da Allah da manzonsa yake so, to da sai an samu daidaito. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da a ce sun mai da wannan maganan da dukkan wani abin da za su samu zuwa ga Allah da manzonsa da kuma malamai ulul amri wanda su ne masu ilimi, to lalle da la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke sanin, wanda suke da ilimi din da sanin yadda ake gano asalin zance, da sun san shi. Amma idan dai za a yi caci faɗi ne kawai, wannan ya faɗi abin da yake so a rayuwa, wannan ya faɗi abin da yake so a addini, wannan ya faɗi abin da yake so, to sai ka samu an rasa ma me za a yi, an rasa wani addinin za a bi. Kuma dole ne ya zama akwai malamai a cikin kowane lamari, saboda su ne suka san ina labari yake, wane ne mai nagari, wane ne kuma ba nagari ba. Ya ce bayan sun yi haka kuma falaisa indahum tamyizun baina ma nazala min at-taurati wal injili wa baina ma alhaquhu bi kutubihim min al-akhbar allati akhadhuha an ghairi thiqati. Kuma gashi duk da haka su ba su da yanayin yadda za su gane tsakanin maganar su da kuma attauran ko kuma injila din, da kuma abin da suka karɓo daga maganganun mutane wanda ba za ka taɓa yadda da maganar su ba, suka haɗa da maganganun littattafansu wanda aka karɓo su daga wa irin su attaura da injila na asali wanda daga wurin Ubangiji ta'ala suke. Ya ce wa hadhihi al-umma innama tanussu al-haditha an ath-thiqati al-ma'ruf fi zamanihi al-mashhur bis-sidq wal amanati an mithlihi. Lalle al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam tana faɗan hadisi ne, nassin hadisi, nassi na hadisi take faɗa daga thiqa wanda yake yardajje kuma sananne a zamaninsa cewa malamin hadisi ne shi kuma mai gaskiya ne shi, kuma ya shahara da amana, ya shahara da gaskiya. Ana karɓan hadisin irin wannan daga misalinsa. Laif ya karɓo daga fulan, Ibrahim ya karɓo daga Musa, dukansu su biyun na an yarda da su.
Hatta tatanaha akhbaruhum, har labarin nasu ya zo kan hadisin da ake so a yi magana a kansa. Thumma yabhathuna ashadda al-bahthi hatta ya'rifu al-ahfaz fal-ahfaz. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna bincike su ga wane ne yafi wani ƙarfin hadda, wanda yafi ƙarfin hadda ma a wajen karɓan hadisi, to za a fi yarda da lafazin hadisin da ya ruwaito akan wanda yake da rauni. Wal adbat fal adbat, da kuma wanda yafi kowa riƙe abin da ya haddata. Wal atwalu mujalasatan liman fawqahu mimman kana aqalla mujalasatan, da kuma wanda ya fi zama mai tsawo tsakaninsa da malaminsa da kuma wanda ya dan zauna 'yan kwanaki. Wanda ya fi zama mai tsawo tsakaninsa da malaminsa za a fi gabatar da shi saboda mai, saboda shi ne aka fi tsammanin cewa ya samu ilimi mai yawa na hadisi ko kuma ilimi mai yawa na daga wanda zai ruwaito daga wurinsa. Sannan thumma yaktubuna alhaditha min 20 wajhan aw akthara hatta yuhadhibu min al-ghalati, hatta yuhadhibuhu min al-ghalati waz-zalal. Sannan kuma daga nan ne sai su rubuta, bayan sun tabbatar da cewa an samu haɗuwa tsakanin wanda ya ruwaito da wanda aka ruwaito daga wurinsa, sannan kuma sun samu cewa lalle wanda ya ruwaito hadisin nan yana da hadda, sannan kuma sun tabbatar da cewa yana da dukansu da wanda suka ruwaito da wanda aka ruwaito daga wurinsu suna da gaskiya, suna da amana. Bayan waɗannan sharuɗa guda uku, to sai su rubuta hadisin saboda su kiyaye hadisin daga kuskure da kuma rafkanwa. Wa yadbitu hurufahu, su haddace shi, su yi wasali hatta harafi harafi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Misali, wanda Allah madaukakin sarki ya so shi da alkhairi sai ya sanar da shi addini. Saboda haka za su yi hatta wasali yufaqihu, tunda abun akwai man, akwai lafazin man, to wannan ha'un din sai a mata sukuni, ba za a ce yufaqihuhu ba. Hatta wasali ma sai sun kula da shi saboda mai, saboda kiyayewansu da ka'idodin larabci da kuma kiyayewansu da lafazin da suka ruwaito daga wurin wancan malamin. Wa ya'udduhu addan, kuma su kiyaye lafuzan hadisi din. Fa hadha min afdali ni'amillahi ala hadhihi al-umma, fa nastawzi'u Allah shukra hadhihi ni'ma. Dan haka wannan yana daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki a kan wannan al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Don haka muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya mana wannan ni'ima mai girma. Dan da a ce kawai addini ana ɗaukansa ne da ra'ayi, to da kowa ya yi abin da yake so, kuma da an samu yaƙe-yaƙe. To amma tun da dai akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai waɗanda suka karɓo daga manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama, kala biyu ne: waɗanda ake karɓan hadisinsu da kuma waɗanda ba a karɓa saboda kasancewansu makaryata ko kasancewansu masu rauni a wajen abin da ya shafi abin da suka haddace. Don haka sai ka ga Ubangiji ta'ala ta wannan hanyar ne yake kare maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ta iso zuwa gare mu. Kai, ba ma hadisi kaɗai ba, hatta maganar wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, za ka samu magabata sun kasance suna karɓo maganar da isnadi. Zai ce haddathana fulan an fulan an fulan qala Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu kaza wa kaza. Wane ya bani labari, shi kuma ya karɓo maganar daga wane, wane ya bashi labari cewa wane ya bashi labari Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kaza da kaza, ko da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala Abu Hatim ar-Razi: lam yakun fi ummatin min al-umami منذ khalaqa Allahu Adama umana'a yahfazuna athara ar-rasuli illa fi hadhihi al-umma. Tunda Allah madaukakin sarki ya halicci al'ummai gaba ɗaya, inji Abu Hatim Razi yake cewa tun daga halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau babu waɗansu amintattu da suke haddace abin da aka karɓo daga wurin wani annabi daga cikin annabawan Allah sai wannan al'ummar. Su haddace kuma su sanar da waɗanda suke bayan su, waɗanda suke bayan su ma su sanar da waɗanda suke bayan su har abada. Misali zan bayar, misali Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Waɗannan littattafai ne da aka tabbatar da ingancinsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na maganganun da ke cikinsu. Don haka Sahihul Bukhari ɗin nan da Sahihu Muslim, waɗannan littattafan guda biyu za su saura daga yanzu har ranar tashin alkiyama. Duk al'umman da suka zo bayan mu su ma za su gansu.
Za su ga haddathana fulan an fulan an fulan an fulan an rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kaza wa kaza. Dan haka kaga wannan ni'ima ce da kuma daraja mai girma ƙwarai da gaske. Wa qala Abu Bakr Muhammad ibn Ahmad, ya ce balagani anna Allah khassa hadhihi al-ummata bi thalathati ashya lam yu'tiha man qablaha. Lalle Allah madaukakin sarki ya ware wannan al'umma da abubuwa guda biyu, yake cewa wanda waɗanda suka gabace su na al'ummomi ba su samu wannan abubuwan ba guda uku. Na farko shine isnadi da kuma ansab, kiyaye dangi, wane dan wane dan wane dan wane, da kuma i'rabi, kiyaye li'irabi na maganar larabci. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa al-isnadu min khasa'isi hadhihi al-ummati wa huwa min khasa'is al-islam, thumma huwa fi al-islam min khasa'is ahli sunnah. Subhanallah. Magana mai kyau wacce take nuna muhimmancin isnadi da kuma suwaye ne masu isnadi. Cewa yayi isnadi yana daga cikin abin da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take banta da shi. Sannan kuma bayan nan yana daga cikin al'ummar abin da al'ummar musulmi suka keɓanta da shi. Yana daga cikin kuma al'ummar musulmi, al'ummar ahli sunna kuma su ne suka fi keɓanta da isnadi, dan su ne suka fi kowa tsoron ƙarya. Sannan kuma su ne suka san hatsarin ƙarya da kuma yin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Don haka ahli sunna ba sa son ƙarya, suna gujewa ƙarya, sannan kuma sun san muhimmancin yin gaskiya, sannan kuma suna neman gaskiya. Wannan dalili shine yasa ahli sunna wal jama'a suka kasance suna bibiyan dukkanin wani mai rauni, dukkanin wani maƙaryaci, dukkanin wani wanda yake cin amana, dukkanin wani wanda yake iya ƙarya wa wanda suka gabace shi, sai su cire shi daga cikin layin masu gaskiya cikin waɗanda suka ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jama'a, kun ga ashe wannan yana da muhimmanci wanda yake nuna cewa ilimin hadisi da kuma sanin hadisi yana da hatsari idan mutane ba su san shi ba. A duk lokacin da mutane suka ƙi sanin ilimin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin ilimin ingantacce, to bidi'o'i za su yawa a cikinsu. Kowane shirmemme zai kawo dukkanin wani abu daga cikin bidi'o'insa wanda ya riga ya san cewa abin da ya sa zai kawo wannan shine saboda waɗanda za su saurare shi ba za su tambaye shi daga ina ka samo ba. Amma idan ka san cewa a cikin za a tuntuɓe ka dukkanin wani abu, dukkanin wani abin da ka kawo na dalili, za a ce maka ina ka samo shi. In ka ce Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa saboda manzon Allah sallallahu, saboda Allah madaukakin sarki ya ce kaza da kaza, sai a ce maka ina ka samo wannan tafsirin. Sai ka ce na samo wannan tafsirin ne daga Imam Malik radiyallahu rahimahullahu wa radiya an. Na samu wannan tafsiri ne daga Imam Ahmad ibn Hanbal. A wani littafi? A cikin littafin Muwatta. A littafin Muwatta a wani babi, a wani littafi a cikin Muwatta? Idan na shiga Muwatta, ai Muwatta tana da yawa, gaya mini inda zan same shi. Sai ka gaya masa inda zai samu. Idan ya je din, shi ma kuma ba zai takaita a wannan ba, sai ya duba ya gani wane ne ya karɓo daga Imamu Malik ibn Anas, wane ne ya ruwaito, wane nan shin yana da amana? Eh, yana da amana. Wane ne kuma bayansa? Sai wane, sai wane, sai wane, har zuwa gare mu. Dan tsoron kar wani ya danganta wa wani daga cikin bayin Allah salihai wani magana da wata magana wacce ba shi ne ya faɗe ta ba. Wanda asalin wannan ilimin shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malaman al'umma. Ubangiji ta'ala na faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce sai muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Kaga sai Allah maɗaukin sarki ya ce muka gadar, ma'ana wanda suka gabata sun bar wannan littafin wa waɗanda suka zo bayansu, waɗanda suka zo bayansu su ma sun bar wannan littafin wa waɗanda suka zo bayansu. Haka babu yanda za a yi a dare ɗaya ko a rana ɗaya ka zo kawai ka ƙirƙiri wani littafi ko ka ƙirƙiri wata magana ka ba wa mutane kuma su yadda da ita.
Dole ne sai ka kawo hujja. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innal ulama'a hum warathatul anbiya wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathu al-ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Lalle malamai kuma kaga ai basu bar, su ne magada annabawa, su kuma annabawa basu bar dinari ba ko dirhami. Abinda suka gadar shine ilimi. Wanda ya ɗauki wannan ilimin to tabbas ya ɗauki kaso wanda yake cikakke, kaso wanda yake mai tsoka. Don haka daga cikin musulmi duk wani wanda yake so a yadda da maganarsa, to idan yana so ya yi magana akan wani abu ko yana so ya yi magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga wani daga cikin magabata, to dole ne ya kawo dalili na daga abin da daga inda ya karɓo wannan magana ɗin. In ba haka ba za mu ce masa komar ko riƙe maganar ka, ba ma son maganar ka, dan magana ce da ba ta da dalili kuma ba ta da asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Lalle za ku ji kuma za ku ji daga gare ku, za a ji daga gare ku, sannan kuma za a ji daga wanda yake ya ji daga gare ku, ma'ana hawa uku. Idan ka ji magana ka haddace ta ko ka rubuta, wanda ya zo bayanka shi ma sai ya ji sai ya rubuta ko ya haddace, sannan kuma wanda ya zo bayansa shi ma ya yi, har zuwa wanda za su zo na nesa. Imam Sufyanu Thauri rahimahullahu yake cewa isnadi silahul mu'min, isnadi takobi ne na mumini. Ma'ana zai iya yiwuwa wani ɗan ɓatanci yana so ya kawo wata bidi'a daga cikin bidi'o'i da yake da zuciyarsa ke raya masa ko shaidan ke raya masa, sai je ya kirkiro hadisin ƙarya ya kawo ya ce ai haddasa nawa ne, haddasa nawa ne. To takobin da mumini zai sare wannan bid'ar da wannan hadisin nasa mai rauni shine ya ce ba mu dalili, daga ina ka samu wannan hadisin, wane ne wanen nan da ke cikin wannan. Kuma wani abu mai muhimmanci da ya kamata musulmi ya sani shine a cikin malaman hadisi akwai waɗanda suka zauna suka karanci mazajen hadisi. Duk wani hadisi da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san wanda ya ruwaito din. In mutum 10 ne a cikin jerin silsilan wanda suka ruwaito, wane wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga wane, duk yana nan a cikin littattafan musulunci. In kana son sunansa ne to yana nan, in kana son alkunyansa ne da lakabinsa da ya fi shahara yana nan a cikin littattafan musulunci. Imamu Zahabi, Imamu Ibnu Hajar rahimahullah sun yi littattafai da dama akan abin da ya shafi karantar da mutane sanin ɗaiɗaikun waɗannan mazajen hadisin. Babu a yau, daga yau har abada babu wani wanda zai zo ya kawo mana hadisi wanda babu, ya kawo mana wasu mazaje na hadisi wanda babu wanda a cikinsu wanda ba a yi bayani a kansa ba, sawa'un mai rauni ne shi ko mara rauni an riga an san shi, adali ne shi ko mara adalci duk an riga an san shi. Don haka addinin musulunci addini ne da ya ginu akan ilimi, addinin musulunci addini ne da ya ginu akan kaji, an ji daga gare ka, wani ma ya ji daga wanda ya ji daga gare ka. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bara radiyallahu anhu yake cewa laisa kulluna kana yasma'u haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanat lana diya'un wa ashghalun. Ai ba dukan mu ba ne mu sahabbai muke zama ko muke sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake magana, ba dukan mu ba ne. Waɗansu mu sukan tafi wani wuri, waɗansu mu suna da wasu ayyukan da suke yi. Walakin nan nasa lam yakunu yakdhibuna yawma idhin, amma mutane ba sa yin ƙarya a wancan lokacin. Allahu akbar. Ma'ana haka kawai yanzu ashe mutum zai zauna ya tsara ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah maɗaukin sarki ya kama ka in dai za ka yi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an gane ta hanyar mazajen hadisin da ka faɗa. In kuma daman ma hadisin da ka kawo ko maganar da ka kawo ɗin bayi da silsilan mazaje da marwaita waɗanda suka ruwaito wannan maganar taka, to tun farko daman kana maganar ma za a ce maka maƙaryaci. Sa'annan kuma idan ka kawo ma aka duba aka ga babu, ko kuma aka duba littafin da ka faɗa aka ga ba haka abun yake ba, to daga nan ma za a gane cewa ƙarya ne ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa yuhaddithu shahidul ghaiba, sai wanda yake nan a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana sai ya ba da labari wa wanda baya nan. Kun ga wannan ma wani abu ne wanda yake da daraja ƙwarai da gaske, Wanda yake nuna muhimmancin isnadi, wanda yake nuna muhimmancin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kasancewarta mai son ilimi. Kasancewar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana son ilimi, al'umma ce mai son ilimi da kuma sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai ya zama dukkanin wani wanda ya ji sai kaga ya karantar da wanda bai ji ba, saboda ai haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ce. Sannan kuma shi wanda yake neman ilimi ma zaka samu yana ƙoƙarin tafiya neman ilimi ko da akan hadisi ɗaya ne na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Magabata wani daga cikinsu yakan tafi daga Madina zuwa Misra ko daga Misra zuwa Iraki ko Baghdad akan hadisi guda ɗaya, sai mutum ya yi wata guda yana tafiya don ya jiyo wancan hadisin daga wurin wanda ya tabbatar da ingancin wannan hadisin. To yau kuma a zamanin nan alhamdulillah abubuwa da dama sun sauwaƙu, abubuwa da dama ba sai ka tashi ka tafi ba, kana da hanyar yanar gizo, kana da hanyar sadarwa wanda akwai softwares da ɓangaro da shirye-shirye wanda aka yi na musamman don gano ingancin hadisi. Don haka ya kamata a ce, bai kamata a ce mutum yana yada hadisai ba wanda ba su inganta ba, wanda yana daga cikin abubuwa da dama da na kula da su a cikin yanar gizo da kuma hanyoyin sadarwa, social media, waɗanda mutane ban san ina tunaninsu yake tafiya ba. Sau da dama sai kaga an rubuta hadisi ko na falala ko na wani labari, sai kaga an rubuta shi an yada shi a yanar gizo, kuma mutane ba tare da sun koma sun binciki ingancin wannan hadisin ko ingancin wannan maganar ba, sai kaga suna ta yada wannan maganar. Kafin 'yan kwanaki sai kaga maganar ta yaɗu a tsakanin mutum miliyoyi, alhali kuwa wannan maganar ba ingantacciya ba ce. Matsalan da ke cikin wannan da hatsarin da ke cikin wannan shine yin yada laifi da kuma yada kuskure yana da matuƙar girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana, ya mana bayanin cewa idan za mu yi magana mu tabbatar, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ko kuma fatathabbatu, ku tabbatar da cewa maganar da aka faɗan nan gaskiya ne, ka tabbatar cewa yanayin yadda aka kawo wannan kissar kafin ka yaɗa ta a WhatsApp ne ko a Facebook ko a Twitter ko a menene, wanda yanzu wannan abun yana yawa ƙwarai da gaske a cikin al'umma, duk da wayewa da ya kamata a ce mun yi akan ilimi, duk da yake an samu hanyoyin ilimi din, amma sai ka ga mutum ana harbo masa wani abu wanda yake na magana ko na zance, sai ka ga yana sauri saboda ya yaɗa wa mutane, sai ga yana sauri yana ya ci gaba da yaɗa kuskure, wanda kuma wannan kuskure ne. Idan a ce wani ya yi tambihi akan kuskuren, to ya kamata a ce wannan kuskuren shi ma ana ta yaɗa shi. Amma yanzu jita-jita ya yi yawa ƙwarai da gaske, wanda kuma mu ummatul isnadi ne, mu Allah maɗaukin sarki ya keɓance mu da isnadi. Ya kamata a ce mun san isnadi daga dukkanin wata magana da ka ji, musamman akan addini, saboda yana da hatsari ƙwarai da gaske mu zo muna maganganu, muna yaɗa maganganu akan abin da ya shafi addini ba tare da mun san asalin daga ina wannan maganar ta fito ba, wanda wannan shine abin da yake ta faruwa. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe. Maganganu suna nan da yawa na magabata akan abin da ya shafi isnadi. Magabata sun yi bayanai da dama akan abin da ya shafi isnadi, kuma daga cikin maganganun shine zaka samu ba wai kawai kamar yadda na faɗa sanin mazajen hadisi ko maruwaitan hadisi, wani ne ruwaito, wani ne ruwaito, wani ne ruwaito kaɗai ba. A zaka samu mutum ɗaya zai tashi ya tafi wani gari don ya samo hadisin daga wurin wani wanda yake da uluwul isnadi, ma'ana wanda yake da maɗaukakin ji ko karɓa. Shi ya karɓa ne kai tsaye daga wurin wanda ya yi maganar. To da a ce baka je wurinsa ba, sai dai ka karɓa daga wurin wanda ya karɓa daga wurinsa, ko kuma a samu alaƙalli daraja hawa biyu ko uku daga wurinsa. Amma in ka je wurinsa kai tsaye zai baka maganar, saboda shi daga tushe ya ji maganar. Da haka musulunci dai ya damu da abin da ya shafi jin asali ko kuma jin tushen kowace magana.
Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da musulunci yake banta da shi. Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu yake cewa al-isnadul ali sunnatun amman salaf. Isnadi wanda yake maɗaukaki sunna ne daga wanda suka gabace mu. Sannan kuma yake cewa talabu uluwil isnadi min ad-din, neman maɗaukakin isnadi, ka je ka samo isnadi daga wurin wanda ya fi kusa da wanda ya yi maganar, to lalle yana daga cikin addini. Saboda nemar abinan yin baya-baya daga isnadi kuma yana daga cikin, yana nuna cewa mutum baya son gaskiya kenan. Amma da zaran ka gabatar da kanka wajen yin gaba-gaba wajen jin asalin magana daga wurin da take, to lalle ya kamata ka cancanci yabo. Kamar yadda Ibn Mubarak rahimahullahu yake cewa laulal isnadu laqala kullu man sha'a kulla ma sha'a. Lalle ba dan isnadi ba da dukkanin wani wanda ya so zai faɗi dukkanin abin da ya so. Amma alhamdulillah, shi yasa kuka ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan a zaune lafiya. Kuma duk wani abin da ya shafi ibadu da abin da ya shafi aƙidu, kana watsawa sai ka ji mutane da dama suna tambaya menene asalin kaza, menene asalin kaza, menene ingancin wane kaza, maganar da wane ya faɗa menene ingancinta. Sannan yake cewa mathalul ladhi yatlubu amra dinihi bila isnadin ka mathalil ladhi yartaqi as-satha bila sullam. Kamar misalin mutumin da yake so ya nemi al'amarin addininsa ba tare da isnadi ba, kamar mutum ne wanda yake so ya hau sama ba tare da matattakala ba. Sannan kuma Imamu Hakim yake cewa fa innal akhbara idza ta'arrat an wujudil asanidi kanat batra, idza ta'arrat an wujudil asanidi fiha kanat batra. Idan labarai ya zama babu isnadi a cikin su, kowa kawai wane abin nan kaza da kaza da kaza da kaza ne, to kanat batra, wannan maganganun zaka samu, labaran zaka samu suna da akwai guntanci, ma'ana yankakku ne, guntaye ne, ba su isa ba, ba za su ba da abin da ake so ba. Shi kuma Ibnu Hibban rahimahullahu yake cewa, ya ruwaito daga Shu'ba, Shu'ba yake cewa kullu hadithin laysa fihi hadithin kullu hadithin laysa fihi haddathana wa akhbarana fa huwa mithla ar-rajuli bil falati ma'ahu al-ba'iru laysa ma'ahu khutamun. Dukkanin wani hadisi da babu akhbarana ko haddathana, to kamar mutum ne yake da dabba a jeji ba tare da abin nan linzami ba, kuma bai da abin da zai kama wannan dabbar. Kaga idan ta kubce masa, kaga bai da wani abin da zai ce, saboda me? Saboda bai da abin da zai kama ta. Amma hadisi ko isnadi yana kame magana. Idan ka ce haddathana fulan an fulan an fulan, ma'ana ka ɗaure wannan maganar, babu wani wanda zai ya isa yanzu ya zo ya ƙara wani abu a cikin wannan maganar. Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa mathalul ladhi yatlubu alhaditha bila isnadin ka mathali hatib laylin. Mai mutumin da yake neman hadisi ba tare da isnadi ba, kawai shi ya samu hadisi ko ya ambaci hadisi kawai ya ta ambata wa mutane shirme wanda zai sa su yi kuskure a cikin addininsu, to kamar mutum ne da yake haɗa itace da daddare. Mai haɗa itace da daddare ko kasan zai haɗa komai, zai haɗo shirme ya haɗa tare da itace, watakila ma ya je kunama ta cije shi. Imamu Thauri yake cewa al-isnadu silahul mu'mini fa idza lam yakun ma'ahu silahun fa bi ayyi shay'in yuqatil. Mutumin da bai da makami, da me zai yaki? Shi kuma Baqiya yake cewa zakartu Hammad ibn Zaid bi ahaditha fa qala ma ajwadaha law kana laha ajniha, ya'ni al-asanid. Ya je yayi muzakara, yayi magana, yayi karatu da shi da Hammad ibn Zaid da waɗansu hadisai, suka karanta waɗansu hadisai da shi da Hammad ibn Zaid. Sai Hammad ibn Zaid yake cewa ma ahwajaha, ma ajwadaha, me yafi wannan hadisan naka kyau da a ce suna da fuka-fuki, yana nufin suna da isnadi. Shi kuma yake cewa ka kenan da a ce suna da isnadi da sun fi da sun karɓu da yawa a wurinsa, amma tunda babu isnadi to akwai matsala. A faɗin Allah Maɗaukakin sarki au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin, Matar rahimahullah yake cewa shine isnadi, isnadin hadisi.
Saboda haka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ita ce al'ummar da take banta da hadisi, kuma hatta da isnadi, kuma hatta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ahli sunna su suka fi keɓanta da isnadi, don abin da suke kai shine gaskiya. Al-Imam Ibn al-Jazari yake faɗa a cikin Nashr, yake cewa: zakartu hadhihi turuq wa in kuntu kharajtu an maqsud al-kitabi liyu'lama miqdaru uluwi al-isnadi, wa annahu kama qala Yahya ibn Ma'in rahimahullah al-isnadu al-ali qurbatun ila Allah ta'ala wa ila rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ibn al-Jazari yake faɗa cewa ya yawaita ambaton turuq, hanyoyi na karɓo, wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga wane, ya yawaita su ne kar wani ya zaci kawai magana ne kawai bai da amfani. Ya ce ya ambaci haka ne saboda kamar yadda Imam Ibn Yahya Ibn Ma'in yake faɗa cewa isnadi wanda yake maɗaukaki neman abin nan ƙurba ne ilallahi ta'ala, wani abu ne wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki wa ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an ruwaito daga shi Yahya yana cewa lokacin da ya zo rasuwa, da yake rashin lafiyar rasuwarsa, aka ce masa me kake buƙata? Sai ya ce baitun khalin wa isnadun alin. Yana son gidan da babu kowa don muzakarar ilimi, da kuma isnadi wanda yake ali, wanda yake maɗaukaki. Wani mawaƙi yake cewa: man ya'khudh al-ilma an shaykhin mushafahatan yakun 'an az-zayghi wat tashifi fi harami, wa man yakun akhidhan lil ilmi an kutubin fa ilmuhu inda ahli al-ilmi kal adami. Duk wani wanda yake karɓan ilimi daga wurin malami baki da baki, ka tashi ka tafi wurin malami ya baka ilimi, to wannan ilimin shine zai zama ya kuɓuta daga dukkanin wani ƙari. Saboda me? Saboda ka ji shi daga wurin malami, malamin ma ya ji shi daga wurin malami. Amma dukkanin wani wanda yake ɗaukan ilimi daga littafi haka kawai, bai san ingancin littafi ba, ya je ya ɗauki littafi ya ta yaɗa shirme, to wannan kan ilmuhu inda ahli ilmi kal adami, iliminsa a wurin ma'abota ilimi na gaskiya kamar babu ne, iliminsa kamar babu ne. Don haka yana da kyau, bal ya zama wajibi a babin ilimi, dukkanin wani ɗalibin ilimi idan ya tashi neman iliminsa na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tabbas ya tafi wurin malamai don ɗaukan wannan ilimi ɗin. Kuma wannan ilimin shine ya bambanta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sauran al'ummomi. Kun ga ai Nasara su ne Kiristoci kenan, ba su da wani abin da ya shafi isnadi. Hatta a cikin musulmin yan bidi'a ba su da abin da ya shafi isnadi. Da zaran ka ce masa ya kawo maka dalili daga na maganarsa, sai ka ga yana kame-kame. Amma kuma idan musulmin kirki ne, bayan da za a iya faɗi wani abu akan addini ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne sai ya zama akwai dalili. Su kuma Yahudawa babu yadda za a yi, fala yumkinu lil Yahudi an yuballighu ila sahibi nabiyyin aslan. Su Yahudawa kan ma babu wani abin da zai iya isa daga cikin wanda suke karɓo maganganunsu ma, hatta abokin annabi ma ba su da shi, maganganunsu duk na ƙasa ƙasa ne, ko wani wanda yake biye da shi. Su kuma Nasara babu wani wanda ya wuce Shamun da Bulus. Amma musulmi fa, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama lafazi lafazi haka suke ruwaitowa. Don haka manhaji wanda yake ingantacce a cikin rayuwar musulunci da kuma musulmi shine neman dalili. Idan musulmi ya faɗi wata magana, sai a ce masa kawo dalili. Dan Yahudawa haka suka faɗa, ai wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Suka ce babu mai shiga aljanna ma sai ba Yahude ko ba Nasare. Wannan shine abin da suke gani. To sai aka ce musu ku kawo dalilin ku inda da gaske kuke yi. Yan uwa, yana daga cikin dalilai akan abin da ya shafi a kawo dalili, kafa hujja, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: am ittakhadhu min dunihi aliha qul hatu burhanakum. Lalle sun karɓi, sun ɗauki waɗansu abin bauta koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, amma ba a bar su haka ba, sai aka ce ku kawo hujja. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi a ilahum ma'a Allah qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da suke da alaka da wannan shine idan an baka labari ka yi ƙoƙarin sanin daga ina ka ji, yayin da idan ka jin ma kuma dole ne sai ka tabbatar da amanar wanda ya jiyar da kai. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Lalle ya ishi mutum ƙarya ya zama yana ba da labarin dukkanin wani abin da ya ji. Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka ɗauka daga 'yan Shi'a. Su kam sun kasance duk abin da suka ji daga malamansu su kawai yaɗa shi suke yi. Shi yasa ƙarya ya haɗu a cikin addininsu da yawa. Da za ka yi ƙoƙarin bambance tsakanin ƙarya da gaskiya a cikin addininsu, to lalle da ka samu gaskiyar kaɗan ce. Saboda mai? Saboda sun kasance suna ɗaukan ƙarya a matsayin abin yaɗawa. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe. ‘Yan uwa, wannan shine abu na gaba ko abu na bakwai. Abu na takwas daga cikin abubuwan da suka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ɓanta da shi daga cikin sauran al'ummomi shine abin da ya shafi umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani ga barin mummunan aiki, wanda na ɗan yi tsokaci a baya wanda akan wannan ƙari akan haka shine dalili akan haka shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana umarni yana kuma hani, yana umarni da abi ayi mummunan, yana umarni da ayi kyakkyawan aiki, sannan kuma yana hani a bar mummunan aiki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga wani mummunan abu to ya canza wannan abin da hannunsa. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, in bai iya ba ya canza shi da harshensa, in bai iya ba to ya canza shi da zuciyarsa. Wannan shine yafi rauni. Kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama mafi alkhairin al'umma ne saboda ta kasance tana umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani a bar mummunan aiki. Kun ga ai bayan an ba mu labari da fifikonmu akan sauran al'ummomi ta wannan ɓangaren da kuma kasancewar masu umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani a barin mummunan aiki, sai Ubangiji ta ala ba mu labari kuma cewa al'ummomin baya na Banu Isra'ila sun kasance ba sa yin wannan. Allah maɗaukin sarki ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'aluna. Allah maɗaukin sarki ya la'anci Banu Isra'il wanda suka kafurta daga Banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Saboda mai? Saboda sun kasance zalika bima asaw, suna saba wa Allah madaukakin sarki, wa kanu ya'tadun, suna wuce iyaka, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, tabbas sun kasance ba sa yin hani idan wani mummunan aiki wani daga cikinsu ya aikata. Labi sama kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Kuma har yanzu haka ne, a cikinsu su ne suke yada alfasha, su ne suke yada fitsara a duniya a yanzu a zamanin nan. Musulmi kuma su ne masu ƙoƙarin kare wannan alfasha, su ne masu ƙoƙarin kare yaduwan wannan munanan ayyuka, su ne kuma da'iman masu wa'azi. Su kan waɗancan ba a san su ba, kawai sai dai a ɓoye ne za su shiga don su yaɗa fasadi a bayan ƙasa da yanar gizo da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu daga fasadi da kuma sharri, ya kuma kare al'ummar musulmi daga dukkan wani sharri. A taƙaice 'yan uwana, wannan shine ƙarshen wannan shiri namu mai taken addinin Allah, wanda a cikinsa muka bayyana waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da manya-manyan abubuwan da musulunci ya fifita da shi akan sauran addinai da kuma sauran al'ummomi. Muna fata Allah maɗauki sarki ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu daman binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu daman guje mata. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.